Kun ga dai ga inda nake, ga anguwan da nake, ina Wuro Cekke. Gidanmu kusa mu ne da kusa da bakin kogi. Ruwa ambaliyan nan ya shafe mu. Gonan da kuke gani a kasan nan shine gona na. Ruwa ya riga ya cinye shi, ba abun da ya rage. Haka ma last year ruwa ya shiga ya cinye, ba abun da ya rage. To a gaskiya wannan ambaliyan yana ba mu wahala, don ba mu yi expecting wannan shekarar ma zai sake dawowa ba. To gashi na still ya sake ya dawo. Last year mun rasa, this year ma mun rasa.
Wayan anan nake cin abinci. Amfani na gonan masara, shinkafa da dawa da nake nomewa, anan nake nomewa. Wannan shine kogin da muke tsallakawa mu je mu noma a wancan hayi. Dalili shine bamu da kasa isasshe a wannan wuri. Wancan shine kasashe na iyayenmu da muke noma a wurin. So ba za mu iya barin wancan wuri mu je wani wuri, domin bamu da karfi, bamu da kuɗi da za mu biya haya domin mu samu gona mu noma. A wancan yankin yanzu akwai shinkafa, akwai masara. Ko buhu ɗaya ko kwano ɗaya ba zan iya cire wancan wurin ba, kuma wancan wurin nake samun amfani zan ci.
Da Allah da Annabi muna neman agaji zuwa gwamnati, ya yi kokari ya samu mana mafita yadda za a yi ruwan nan ya daina gangarowa yana shigowa cikin gari yana cutar da mu. Na yi asaran gonaki, ba abun da ko mudu ɗaya ba mu samu ba. And then ga gidana ma, shi ma haka ruwa ya shiga. To yanzu abun da nake gaya muku, abun da ya rage kaɗan ya rage ya ƙarasa shiga. Last year ka ya shiga gaba ɗaya ya tashe ni.
Wannan ruwa da muke zama kusa da shi ya ci mana mutane ya fi irga. Shekara ya fi irga yana ɗauka mana mutane garin zuwa neman abinci. So gaskiya mu muna cikin damuwa, muna cikin wani hali da muka tsinci kanmu a ciki shekaru da dama. Yanzu da nake tsaye gaban ku kan abun da zan ci ban da shi, domin duk arzikin da nake da shi na tura a wannan wuri. Gashi ruwan ya zo ya cinye gaba ɗaya. So gaskiya muna roƙon gwamnati da ta taimaka mana da abinci da kuma abun hawa. Misali, muna haye wannan kogi ne mu tafi wancan gari mu je mu yi noma a wurin. To hakan ne iska yake tayarwa ya kashe mana mutane, domin ba inda za mu zauna, ba inda kuma za mu je mu yi noma.
Bayan haka, waɗannan yana ba mu wahala, ga hanya babu kyau, ga ruwa duk sai ya malale a hanya. Yanda za mu yi mu fita mu je mu nemi ko abin da za mu ci yana ba mu wahala. Yanda yara za su fita su je makaranta ba hanya, da kyar a cikin ruwa haka muke shiga. To so haka muna neman agaji dan Allah dan Annabi mu samu dai a wannan ruwan tana mana barna, ga rayuka ma duk tana tafiya a ciki.
Idan aka duba kwanakin bayan mun rasa mutane tara a cikin wannan ruwa, sun haye domin su je gona su je su dawo. A nan ne ambaliyan ya kife da su, suka faɗi suka rasa ransu. To gaskiya muna cikin halin mawuyacin hali. Ba za mu iya barin inda muke ba, don bamu da wani wuri da za mu je mu zauna tudu mu yi noma. Wannan shine inda muka saba, wannan shine inda muke samu abin da za mu ci mu sha. Domin yanzu idan baka da kuɗi ba za ka iya zuwa ka samu wuri ka je ka noma tudu ba. Shi yasa muke noma a wannan wuri, shi yasa kuma muke zama a wannan wuri. Bacin haka ni kafinta ne, ina aiki ina rufin. Amma gaskiya saboda yanayin da aka tsinci kai a ciki a wannan lokaci, gaskiya komai ya canja. Aikin ma ba mu samuwa. Ga yara na kuka batun maganar yunwa, kuɗin makaranta, abubuwa da yawa ya tarwatse gaba ɗaya. Mu kam ba mu san ya za mu yi da kanmu ba.
Dan Allah dan Annabi muna neman agaji, Allah sa kukanmu ya kai zuwa kunnen wayanda muke bukata ya kai.
So muna roƙon Allah ya bada zuciya, Allah kuma ya sa wannan roƙon da muka a zuciyarsu domin su tuna da mu. Mu ma 'yan adam ne kamar su. Muna kwana a saman ruwa, muna rayuwa a cikin ruwa. So muna roƙon gwamnati ta yi mana taimako, ta yi mana agaji domin mu samu inda za mu sa rayuwarmu da yaranmu.